Wata matashiya ta bayyana yadda ta yi zina da saurayinta har ya kai ya kawo ga ya kai ga shafa mata cutar nan wacce ake kira da HIV, wato ciwon ƙanjamau. Lallai babu shakka wannan sabon al'amari ne wanda ya bayyana a ɗan tsukin nan a kuma ɗan tsakin nan, wanda ita kanta da bakinta ta fito take bayyana wa duniya ga irin halin da take ciki, wanda kuma ta yi nadamar tsintar rayuwarta a cikin wannan hali, wanda ta ba da labarin kaf abin da ya haɗa ta da shi kansa tsohon saurayin nata yayin da ya yaudare ta har ta kai ta kawo ga ta yarda da shi, ta saki jikinta da shi, wanda kuma ya zo ya kasance ya zo ya guje ta rana tsaka. Lallai babu shakka wannan ɗan ƙwaryar labari ne wanda muke ɗauke da shi a dangane da wannan matashiyar kamar yadda muka ji ta bayyana da bakinta. Wata matashiya ce wacce take bayyana wa duniya cewa lalle babu shakka ta yi zina da saurayinta, sai dai kuma hakan ko kaɗan bai kai ta ga ganin cewa za ta yi da na sani ba lokacin da take aikata zinar. Sai bayan da wannan al'amari bala'i da kuma ibtila'i ya zo ya shafi rayuwarta, sannan ne ta gane cewa lalle babu shakka fa bambance tsakanin da fari da baki dole sai mai ido, wanda makaho ba zai taɓa iya bambancewa ba. To a lokacin ita tana makance ne, amma yanzu haka ta samu ido, kuma tana mai kira ga 'yan mata waɗanda suke da irin waɗannan samari waɗanda za su zo masu da wannan siffofi, to fa lalle babu shakka su kiyaye, duba da yanayin yadda ita al'amarin ya faru a kanta, wanda bata ji kunyar fitowa duniya ta bayyana wa duniya cewa ga fuskar ta ba kuma ga abin da ya faru da ita ba. Ta yi ne da wuntewa 'yan mata wa'azi. Lalle babu shakka wannan al'amari babban al'amari ne. Wannan matashiya ta bayyana wa duniya cewa wannan matashi ya zo da niyyar aurenta ne gidansu. Haka zalika ya nuna mata ruwan soyayya wanda har ta auka ta kai ta kawo ga suna cin abinci tare, suna abubuwa tare da ita. Yana kuma iya ɗaukar motarsa ya zo ya fita da ita su je outing su dawo, wanda har ta kai ta kawo ga tun ba ta yarda da shi har ta fara yarda da shi, har ya kai ya kawo ma ga idan bai yi amfani da ita ba ita kanta ba ta jin daɗi. Wanda a daga bisanin bisani daga ƙarshen ƙarshe ya kasance har ta zama kamar matarsa tun kafin lokacin auren, wanda a daga ƙarshe kuma ta fara cewa da shi wai yaushe ne maganar aurenmu ne, wanda ya fara mata hanya hanya, ya fara mata kwana kwana, kai tsaye ma ya fito yana cewa da wane ne za a auren? Ta ce da kai ne. Shikenan tun daga lokacin bata ƙara ganinsa a gidansu ba, wanda take bayyana wa duniya hakan da bakinta. Wanda a daga bisani kuma bayan ta rabu da ganin nasa da waɗansu 'yan satuttuka sai ta je awon jini, wato dai ta je awon jininta, irin yanayin yanda ta ɗan ji kamar ba ta jin daɗi haka, ba ta da lafiya. Sai dai ko kaɗan bata kawo a jikinta ga cewar ciki ne shige ta ko kuma tana ɗauke da wata cuta ba. Ita dai kawai ta san bata da lafiya, duba da yanayin da yadda cutar take nunawa, ita bata nuna mata a haka ba. Wanda mutane sun ce cutar tana fara iya nunawa ne a yanayin yadda za ka ga ka fara ramewa, haka zalika za ka ga idan kuma ka kamu da ita za ka ga baka da wani kuzari da sauran abubuwa. To amma ita duk bata nuna mata haka ba, kawai dai lokaci zuwa lokaci takan jin bata da lafiya, wanda har ta je aka yi gwajin jininta asibiti don a gano cutar da take damunta. Kai tsaye aka sami rahotannin abin da suke damunta, wanda nan take da ta kalli takardar ta sake kallo, ta sake karanta, ta sake buɗe idonta ta bayar aka duba mata, aka tabbatar mata da cewa ga fa abin da sakamakon nan yake nufi da gaske ne. Lallai babu shakka nan take ta fara jin juwa ta kwashe ta, ta nufi tasha da gudu ta je ta hau abin hawa, ma'ana dai ta hau mota domin dawowa gida, wanda tana cikin motar tana zubar da hawaye har ta fara surukatai ba tare da ta san abin da take cewa ba. Kai tsaye ta fara bayyana wa 'yan cikin motar cewa ita wai za a ce tana da HIV kaza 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 kaza, maganganu iri-iri tana gaya wa direban. Tun direban yana cewa har direban abin ya fara isassa, har suka fara ganin cewa kamar tana da taɓin hankali. Waɗansu daga cikin motar suka yi ta mamaki, wanda Allah Allah direba yake je inda za a sauke ta ta sauka, domin ya gaji da jin wannan surukatai na baɗi babu rai. Wanda bayan an sauke ta ta nufi hanyar gida, tana zuwa ta faɗi tana ta kuka tana ta kuka, aka rasa gane menene yake damunta. Akwai babbar yayarta wacce take suna gidan tare, take gaya mata abin da yake faruwa, kuma ta gaya mata ta ce ga wanda ya yi min wannan al'amari. Duba da yanayin kasancewar ba a santa da wani namiji ba in bayan shi din, tun kafin ta faɗa dama an riga an ji a rai cewa shi za ta faɗa, shi yasa ma mutane ba su yi mamaki ba tunda da shi kaɗai suka santa. Wanda aka yi ta mamaki, aka ci gaba da kuma magani da kuma roƙon Allah, wanda ita a zuciyarta ta riga ta sa a ranta mutuwa za ta yi, duba da yanayin yadda ta tabbatar da cewa an ce dukkanin wani wanda ya kamu da wannan cuta ta HIV to babu makawa sai ya rasa ransa. Wannan ya sa ta yi ta kuka, ta yi ta kuka.
Ta rame ta kwanjame, ta ci gaba da yin addu'o'i, ta koma ga Allah, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mu wannan lokaci da har take ba mu wannan labari, wanda ta bayyana nadamar ta a fili, wanda take ganin cewa ita ba za ta ƙara yarda da irin wannan rayuwa ba, domin ita yanzu rayuwarta in tana da amfani a cikin kaso 100, to fa lallai babu shakka kaso 40 ya riga ya janye, ko kaso 60 ya riga ya janye cikin 100. A hakan ita take rayuwarta yanzu, kuma tana mai yi wa mata wa'azi akan su kiyaye rayuwa kuma su san da wa za su yi mu'amala. Wannan shine abin da ya faru da wannan matashiyar baiwar Allah. A yanayin bayanin da take yi, tallai babu shakka akwai nadama akan fuskarta. Masu mu na yau da kullum, wannan labari ne na in kunne ya ji jiki ya tsira. Allah Ubangiji ya iya mana, domin za a ga wani abun kana tsimi kana dabara, idan Allah ya dora ma ya kuma kaddara ma, babu yadda za ka yi, sai dai kuma kai ma kana taka kaddarar da kake saiwa kanka. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa mu samu kaddara mai kyau duniya da kiyama, kuma Ubangiji Allah ya ba mu a zuciyar kawar da dukkanin wani abu da zai zo na sharrin shaidan a cikinta. Allah ka sa mu dace. Masu mu ne da kullum, me za ku ci?